من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyan wannan masallaci haɗi da makaranta ko cibiya na yada da'awar addinin Musulunci a wannan ƙasa ta Togo, a babban birnin Lome, domin gabatar da nasiha da kuma wa'azi na Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. A bil haƙiƙa, na yi farin cikin ganin waɗannan fuskoki da yawa a wannan farfajiyan wannan waje, wanda Musulunci ya haɗa mu da ƙaulin Allah Maɗaukakin Sarki: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." A nan wajen akwai Zabarmawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Kwatakwali, sai ga akwai Bare-bari kuma. Duka mun haɗu ne a nan domin sauraron saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda abin da yake haɗa al'umma a waje guda dama shine Musulunci da aƙida da kuma kira zuwa ga tauhidi akan matafiya guda ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya daɗa haɗa kawunan ku a wannan ƙasa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da taimakon waɗanda suke yaɗa da'awa na musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba a wannan ƙasa, Allah ya taimake su. Ubangiji ya ƙarfafi da'awan malamai da suke gabatar da da'awa da sauran matasa masu tasowa gaba ɗaya. Bil haƙiƙa, kamar yadda Malam Muhammad ya yi ishara, tafiya ya biyo da ni domin ganin fuskokin 'yan uwa. A lokacin da muka samu gaisawa da Sarkin Hausawa a fada kenan na Sarkin Hausawa a nan Zango, daga lokacin aka ɗauko tattaunawa maganar wannan karatu. Amma asali ba wai abu ne wanda aka shirya shi daga can inda nake na taso domin zuwa ba, a'a, tafiya ce da ta ɗauko ni domin wucewa da kuma harka na kasuwanci na da kuma karatu. To amma duk inda na samu dama nakan tsaya, saboda wannan shine aikin annabawa tun a baya, suna sana'a, suna karantarwa. Shi yasa babban ƙalubalen da a yau yake kan ustazai masu karantarwa shine dukkanin wanda zai yi karantarwa ya guji kwaɗayi kuma ya kama sana'arsa. Dan da'awar tauhidi baya yiwa dole sai ka tsaya da kafanka. Kana iya samun zarra ne, annabawa gaba ɗaya suna tsaye akan kafofinsu wajen faɗin gaskiya da isar da sako na gaskiya ne, saboda kowa na da sana'a a cikinsu. Har yana cikin abin da kafirai suke zargin annabinmu da shi: "Ma li hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq." Suke cewa wannan wani irin annabi ne a fahimtar su, Cewa ya'kulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa. Wanda ya gwada manzo Allah yana kasuwanci. So saboda haka wannan takaitaccen tunatarwa ne. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Jami', manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa sharaful mu'min salatuhu bil layl. Ce daukakan mumini shine ya tashi cikin dare yayi sallah. Sai manzo Allah ya ce wa izzuhu, jiji da kan mumini, tsayuwa da kafan mumini shine al-istikfafu amma fi aidin nas, ya kasance ya wadatu daga abin da mutane yake hannunsu. Abin nufi, ya zamo malami ne ya karantar da kai kuma ya samo ya baka, ba ya zauna Allah ya baku mu samu ba, sai dai Allah ya bamu mu baku, ya karantar da kai kuma ya baka. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa Nana Aisha ta rawaito hadisi a cikin Sahihul Jami, take cewa manzon Allah ya kasance ya fi kowa kyauta. Tace sannan kyautarsa kuma ya fi yawa a watan Ramadan. Kyautarsa ya wuce iska idan ta kaɗo hadiri. Wannan ya tabbatar maka da haka hajjatul wada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raƙuma 100 ya yanka ya raba wa talakawa. To ka san dai mai fama da cefane zai iya yanka raƙuma 100? Wannan ya tabbatar da yana da sana'a, yana da abin yi kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace kuma Allah ya datar da mu. Mawdu'in da za mu yi magana a kansa mawdu'i ne mai taken fiqhu da'wa inda al-anbiya huwa da'watu ila tauhid. Asalin da'awan annabawa sun kasance ne suna kira zuwa ga tauhidi. Wannan kira zuwa ga tauhidi shine asalin da'awan dukkanin annabawa da Allah maɗaukakin sarki ya turo su a wannan duniya. Wannan dalilin ya saka Allah maɗaukakin sarki ke fara wa qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu taghut. Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah yake hakika mun tura ma kowace al'umma da manzo. Me ya aikin annabawa? Su ne dama su yi gargaɗi da wuta, su yi kira zuwa ga aljanna. Me kiran da suke yi akai dukkaninsu? Ani ibudullah, cewa abota wa Allah shi ɗayan ɗaya. Wannan aiki ne ba ƙarami ba. Bautan Allah shi ɗayan ɗaya, a nisanci dukkanin wani abin da ba Allah ba. Tambayin da ya kamata ka yi wa kanka shi ne, shin kana iya bautan Allah ɗayan ɗaya shi ɗaya? Ka zauna ka tambayi kanka. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, da Allah ya turo shi da annabci, ba fa kan kafirai ya zo ba a matakin farko. Ba akan suna cewa su arna ba ne, a'a, ba wai suna bautan gunki ba ne, ba suna kiran Jesus ba ne ko JC ba, a'a. Me ya matsalar su? Haƙiƙanin tauhidi, tsantsagwariyar madaran sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ya kamata a bauta masa ba tare da an sirka shi da wani shehu ba. Wannan ita ce matsalar su. Allah madaukakin sarki ya faɗa: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Hakika Allah madaukakin sarki ya ce na tura annabi Nuh zuwa ga al'ummarsa. Shin ya je ne ya samu suna shirka, suna bautan gunki? A'a. Me matsalar su? Matsalar su shine sun riki wasu salihan bayi ne. Kaga su musulmai ne, su musulmai ne, amma sai suka riki wasu salihan bayi, yuqarribuhum ila Allah zulfa, suna ganin waɗannan sai an kama kafa da su a isa wajen Allah. Irin wannan shirkar ta ɓuya a cikin kasuwancinka a yau baka sani ba. Kana ganin kai matsayinka bai kai ka tsaya ka yi addu'a ba Allah ya karɓa, sai ka haɗa da malamin tsubu. Wannan yasa za ka iya kuɗin mota ka shiga Nijar ka kai matsalar ka wa malam, kuma malamin tsubu ne.
Zai sa ka yi kuɗin mota ka tafi Mali, ka kai matsalar ka wa malam, kuma malamin tsubu ne. Su ma da Allah maɗaukakin sarki ya turo musu Annabi Nuhu, lokacin ba arna ba ne, kaman kai ne, su ma musulmai ne. Amma me matsalar su? Ba su yadda Allah shi shi kadai ya isa ya musu wani abu ba, sai an haɗa da wasu. Saboda haka aka wayi gari suna yin kira, har suna ba da sallahu wa junansu. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Allah ya ce wa qad adallu kathira. Ka gani, ashe ba kafirai ba ne, ba mutane ne wanda ake bukatan a karantar da su su karɓi kalmar shahada ba. A'a, wasu salihan bayi suka riƙa. Me ya sanadin rukun wayannan salihan bayi? Hadisi a cikin Sahihul Jami, Sahihul Bukhari, Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yake cewa wayannan mutanen an wayi gari wayannan malam ya gusa da malam ya kuka da malam nasara duk malamai ne. Da suka mutu sai aka ce a riƙi hotonsu a sa a masallaci a dinga tunawa da su. Wannan ya saka musulunci yake faɗa da hoto, in baka sani ba. Shine dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hoto ba. Ba wai babu hoto ba ne a lokacin sa, akwai hoto. Wanda ya saka malaman tarihi suke cewa Annabi Isa da kake kallo, wannan hoton da suke yaɗo da shi din, ta iya yiwa tabbas hotonsa ne, saboda a wancan lokacin akwai hoto, akwai drawing ana yi. Amma ina hoton manzon Allah? Babu, saboda manzon Allah na da gaba tsakaninsa da hoto. Me ya sanadin haka? Saboda duk abin da zai zawo a taba Allah, manzon Allah baya shiru a kansa. Sanadin fara bautan wani Allah hoto ne. Ajiye hoton bayan shekara 100, wa'annan mutanen sai suka shuɗe, sai shaidan ya zo, sai ya gwada musu wa'annan bayin Allah mutanen kirki ne, ya kamata ku dinga girmama su. Bai gwada musu abota musu ba, a dinga girmama su a masallaci. In an zo sai a dinga dan sunkuyawa, su malam wane ne, su malam ya gusa ne, Allah ya ji kansu da rahama. An yi sallah a musu addu'a. Saddan lizzari'a ila shirk, saboda shi shedan ai ya riga ya ɗauki alƙawari. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ya riga ya rantsa akan wannan. Shi kuma Allah ya gama mana koyi, ya ce inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Saboda haka bayan haka ya zo ya samu wayannan mutanen, bayan shekara 100 sun shuɗe, sai ya sake zuwa, ya zo ya samu wasu, gaya musu ai ba kwa ganin sun tashi fita a masallaci suna nan sun kuyawa, ai suna girmama su ne saboda darajar da suke da shi. Ba fa fara bautan ba, sai da suka shuɗe su ma sai ya biyo baya. Ba ku ga suna girmama su a masallaci ba? Saukar da ruwansu a hannunku yake. Da yawa daga cikin hotunan shehunai a yau da ake makalawa, akwai wani bawan Allah lokacin guguwar iyaka na abu wa iyaka nasta'in, rigima ta yi zafi tsakanin sunna da bid'a a wannan lokacin a jihar Bauchi. Ya kira ni daga cikin garuruwa, yake cewa wallahi, ya ce ka yi shela a duk inda ka tsaya. Yace wallahi hotunan waɗannan shehunan an gaya mana mu ajiye a ƙofar gida, in ka makala barawo ba zai shiga gidanka ba. Ya manta da a lokacin da shi wannan Shehu din idan ya tashi tafiya, duk inda zai je da polis a bayansa lokacin da yake yawo. In yana kariya, me yasa bai kare kansa ba? Me amfanin ɗan sanda a bayansa? Duk inda Shehu Inyasi zai yi doguwar tafiya akwai ɗan sanda a bayansa. In na kare ƙofar gida, me yasa bai iya kare kansa ba? Ya ce to an gaya mana hotonsa a ƙofar gida na hana barayi shiga gida. A lokacin da ya ce idan ka shiga ɗakunanmu za ka ga wannan hoton a gaban alƙibla. An gaya mana ne cewa idan muka yi sallah shi yake ɗaukar sallah ya ƙarasa wajen Allah. Wannan fa shine abin da ke cikin aƙidarsu. To wannan shine abin da ya faru, wahayin shedan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka aka wayi gari sun koma suna bautan wani Allah. A dalilin ne? A dalili na wa'annan hotuna.
Saboda haka shi yasa musulunci sai yake faɗa da wannan. Mahallin shahid da nake so ku fahimta, Annabi Nuhu ya zo ya zauna shekara 950 yana faɗa da musulman da suke riƙanwa wasu bayan Allah a matsayin sai da su za a ƙarasa wajen Allah. Yanzu wa ya fi cancanta a karantar da su su fahimci musulunci? Shin musulmai ko waɗanda ba musulmai ba? Ka ce mun musulmai, musulman da ba su fahimci musulunci ba. Yayin da kaga ake buƙatar musulmi ya fahimci musulunci, ya bar addinin da ba na Allah ba ne, tsayu akan addinin Allah. Idan ya tsaya akan addinin Allah, iya wannan ya ishi kafiri ya shafa wa kansa ruwan sanyi. Alquwa alhaqiqiyya, asalin ƙarfi da ka sani tabbatacciya, tana samuwa ne a lokacin da aka samu musulmi ya riko da tauhidi. Yayin da suka haɗa imaninku da malaman tsubbu, suka ganar da ku akan cewa ku ba za ku iya roƙa Allah ya muku ba, alhalin a kaf Alƙur'ani mai girma ba wani tambaya da Allah ya yi daga Bakara hannasi, ba wani tambaya kai da aka tambayi Allah wanda Allah bai sanya wasiɗa akan ta ba sai akan mene? Sai akan roƙo. Ka duba Alƙur'ani, duk tambayoyin da suke ciki. Wa yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu linnas. Wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Wa yas'alunaka anil Anfal, sai Allah ya ce qulil anfalu, sai Allah ya sa qul. Wa yas'alunaka anir ruh, sai ce qulir ruh wa ma utitum min al ilmi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihi ma. Kaji dukkaninsu da kul. Amma da aka zo sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, da ce fa qul, sai ce fa inni. Wanda ya gwada Allah na ina? Allah na kusa da kai. Allah na kusa da kai. Bai sa kul ba. Abun nufi, bayi bukatan wani annabi ya shiga tsakanin shi da kai, baya bukatan wani shehu ya shiga tsakanin shi da kai, baya bukatan wani sarki tsakanin ka kai da Allah, baya bukatan wani mai sarauta, baya bukatan wani malami. Wa yake so? Kai. Waye ya ce maka idan kai addu'a Allah ba zai karɓa ba? Waye gaya ba? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce liyad'u ahadukum hatta shis'a na'alihi idan qata. Yace ɗayan ku yi addu'a yadda da igiyar takalmin ka idan ya tsinke ka roki Allah. Igiyar takalmi in ya tsinke, ba fa ka ce Allah ya baka kuɗi ba. Ka san matsalar wannan al'ummar kuɗi ko? Ai shine matsalar kowa. Saboda ana ganin in dai baka da kuɗi to ba rayuwa kake yi ba. To ba fa ka roki kuɗi ba, takalminka in ya tsinke, manzo Allah ya ce idan da ka dinka, ce Allah ka taimake ni in dinka takalmi na lafiya. Allah na kusa da kai. Allah baya buƙatar tafinta tsakaninka kai da shi. Akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninka kai da Allah. Shi ya halicce ka, shi ya yi ka, saboda haka yana son ka. In ka roƙe shi zai amsa ma. Sharaɗi, kar ka ci haramu, kar ka zamo kana cin haramu, kar ka zamo azzalimi, kar ka zamo maƙaryaci, kar a baka amana ka ci. In kana so ka Allah Maɗaukakin sarki da kai addu'a ya karɓa, kiyaye wayannan abubuwan. To ka tuna da kai da malamin tsubu, waye fi kusa da cin amana? Daga kai addu'a zuwa wajensa, da kai da shi waye fi kusa da ƙarya? Da kai da malamin tsubu waye fi wani ƙarya? Ka ce shi. Da kai da malamin tsubu waye fi wani cin amana? To ya ake yi ƙwaƙwalwanka ya toshe kake tunanin kai ba za a karɓi naka ba sai nashi? Ya jama'a, ku dogara ga Allah. In kun tashi addu'a, ku roƙi Allah da kyakkyawan zuciya.
Ya zama hanyar neman ku hanya ne na halal, ya zama kuna cin halal, kuna sauke hakkin iyalanku, kuna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinku, kuna yin gaskiya, ku guji cin amana. Da kun yi addu'a, Allah zai amsa muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: "Rubba ash'asa aghbar madfu'un bil abwa, law aqsama ala Allah la abarrahu Allah." Mutumin da zaka gani so da yawa gashin kansa a cikurkuɗe, in ya zo ƙofar gidajen mutane koransa ake yi, ba fa addu'a ba, ya rantse da Allah ya ce wallahi yau baka kwana, baka kwana, saboda bawan Allah ne. Amma ka gan shi zaka raina shi, zaka raina shi. So saboda haka ya ƴan uwa, kira zuwa ga Allah, da'awa irin ta tauhidi, da'awa ce da take buƙatar tsarkake zuciya. Musulmai suna da buƙatar a wanke musu zuciyarsu, su san haƙiƙanin wane ne Allah, su san waye Allah, su kuma san yaya ya kamata su fuskanci Allah da damuwoyinsu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka magabata na ƙwarai suna cewa ba wani alkhairi a duniya wanda za a kira mutane a kansa irin kira zuwa ga tauhidi. Ibnu Rajab al-Hanbali yana faɗa ya ce: "Khairun nasi lin nasi anfa'uhum lahum." Yace mafi alkhairin mutane a cikin mutane shine wanda ya kasance yad'uhum ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wataala shi kadai. Saboda haka a duk majalun da'awa, duk wani janibi da zaka ɗauka na da'awa, ba wani janibi da zaka ɗauka mai ƙwanƙwasa zuciya irin janibi na da'awa na ɓangaren sanin Allah subhanahu wataala shi ɗayansa. Yayin da mutane ba su san wane ne Allah ba, duk abin da kake buƙatar su yi to zai zama ko ba baya ne. Sanin Allah Maɗaukakin sarki shine zai sa ka zauna lafiya in ka tashi kishiya wa matarka. Ka san wannan. Ba a zo a ɗaura ku wa'azin aure kullum mata su zauna lafiya, ku koya musu su san waye Allah. In ta san Allah, shi ake bautawa shi shi kadai. In ta san Allah, sai ta ɗauki kishiya ‘yar uwanta ne. In ta san Allah, kai kuɗin sadakin ka bai cika ba, sai ta cika maka. Me dalili? Saboda ta san Allah. In ta san Allah hakikanin sani, aka ce mata zai ƙara aure, sai ta ce ga ɗan yawa, sai ta ce ga ɗan dimin, a ƙara kuɗin fenti. Saboda me yasa? Ta riga ta san waye Allah. Shi ya ce a yi masna, a yi sula, a yi mene, a yi ruba. Sai ta ce ai ni ba ni so ka kasance baka cikin adilai a ranar tashin alkiyama. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ai ya kamata in cika maka, a kawo yar uwa ta ku zauna tare. Me dalili? Saboda ta san Allah. Gidan da aka san Allah, dubi matan manzon Allah, mata tara ne a gida, amma gida ne da aka san Allah, shi yasa babu hayaniya a gida. Me dalili? Saboda gida ne na ilimi, gida ne na tauhidi. Saboda haka baka da matsala. Uwar gida boka, amarya boka, ba su san Allah ba ne. In suka san Allah, lami lafiya, baka da matsala. Yarka ta san tauhidi, matarka ta san tauhidi, da ka ƙara aure ba hayaniya. Akwai wanda sun shekara 20 da matarsa, ran da zai ƙara aure, to in kai wasa a satin sai an dinga rako shi gida. Saboda me yasa? Ba a dasa mata tauhidi yadda ya dace ba. Idan ta sha tauhidi, to duk abin da ka zo da shi za ta karɓa, kaddara ne na Allah. Ta san a kaddaran ka akwai wa, akwai ƙarin aure, a kaddaran ka akwai mata huɗu, to sai ka yi haka ne, sai ka zauna lafiya da ita. Saboda haka kaga duk rigiman nan yana ƙarƙashin menene? Rashin sanin Allah, hakikalin waye Allah. Allah ya datar da mu. Saboda haka Imamu Allama Nasiru Sa'adi yana faɗa, yana cewa, yake cewa jami'ul anbiya, ya ce dukkanin annabawa, yad'una ila tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, ya ce suna kira ne zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, akan bashi da abokin tarayya. Ya kamata ku sani, masu da'awa a yau, ba wani da'awa da za ku ɗauka wanda zai gina al'umma irin ɗaya irin mene, irin abin da ya shafi tauhidi.
Mutane su san Allah, su san waye Allah. Shi yasa Imamul Allama Bakar bin Abi Zaid yake fara, yake cewa man waliya shay'an min umuril muslimin, ya ce dukkanin wanda aka wakilta masa wani abu daga cikin jagoranci na musulmai, sannan ya ajiye karantar da tauhidi a gefe, ko ya koma yake ganin karantar da tauhidi taratsi ne, tarawa kai abokan gaba ne, to babu shakka, ya ce wannan babu shakka ya hayinci Allah da manzansa. Saboda dukkanin annaba sun karar da rayuwarsu wajen kiran mutane zuwa ga mene? A bauta wa Allah shi ɗaya. Wannan shine mafi girman al'amari. Kar ka zo ka zauna kana faɗan siffofin mata da ya kamata samaruka su je su aura. Ka zo ka zauna, mata ba su san Allah ba, ka ta gaya musu maganin mata da tsuni, alhalin baka gaya musu siffofin Allah da ya kamata su sani ba. Mata tauhidi suke buƙata a karantar da su. Koya musu ya kamata a yi su guji tsubbace-tsubbace. Koya musu ya kamata a yi su san da wasu malamai da su yi ne da su yi mu'amala. Koya musu ya kamata a yi su fahimci dan kin ce kina musulma, ke Ahlus sunna ne, ke matar Ahlus sunna ne ko matar yar izala ce, idan kin je wajen mace mai magani, mai aljanu, tana kiran aljanu ta ba da magani, to kin saba wa Allah. Ba a karɓan magani a wajen mai ba da aljanu, mai ba da magani da aljanu. Ko da sai ya yi sallah na fira raka'a bai kira aljanu, ba a karɓan magani a wajensa. Kamar yadda baya cikin aƙidan mu, ba karantarwar musulunci ba ne a samu mai magani Kirista yana cire aljanu ka kai ɗanka wajen. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Sai an koya wa mata wannan, sai kuma malamai sun tashi sun koya musu. Idan sun raba su da malaman tsubbu, tana da jinnu a yau, an ɗauke ta an kai ta wajen wata mai jinnu, to zai na samu sauƙi? Ita ma kanta majinyaciya ne, magani ya kamata a mata. Ga asar ya tabbata: man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamman mi'at. Dukkanin wanda damuwa ta same shi, sai ya ɗauki damuwarsa ya tafi da ita ta fuskan da ya dace, to Allah zai bai masa gurbin damuwarsa. Wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya samu damuwa, baki da lafiya, jinnu sun taba ki, ko jinnu sun taba ta, ko jinnu sun taba 'ya'yanta, ko mayu sun buge miki yarinya, ko mayu sun buge ta, sai ta je ta kama mata mace mai aljanu, kika je kika ɗauko ɗan bori, sai ya yi sama da jan bujansa tukunna ya faɗo ya baki magani. To ki sani, wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya je ya kama wani hanya, ya bi hanyar da bai dace ba wajen neman magani, lan yubali Allahu bi ayyi awdiyati halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo kika je kika mutu. Allah ba ruwansa da wannan. Za ka mutu ka je ka tarar da Allah. Saboda haka wajibi ne malaman Ahlus sunna su tashi su karantar, su raba mutane da bokaye, su ji tsoron Allah, su daina sirka ba da magani da bokanci, su daina sirka ba da magani da bokanci, su ji tsoron Allah, su daina shiga rigar rukuya da bokanci. Rukuya shar'iyya a musulunci, idan mutum ba faɗuwa yake ba, ba abin da ya kai ka da taba jikin matan mutum. Ka yi addu'a a cikin ruwanka ka fesa mata ta tashi. Ka je kana ta dangwalan matan mutane, yar mutane, wai kana rukuya, fasiki ne kai. Yawa. Saboda haka dole ne mu koma kan karantarwar musulunci, yadda musulunci ya karantar da mu, sai mu zauna lafiya, sai mu zauna lafiya. Saboda haka da'awa ta musulunci, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan yana faɗa, ya ce as-saqafa, ya ce wayewa ta sanin civilization na duniya, civilization kuke cewa ko haka da yawa, sanin civilization na duniya, ya zamo kana da wayewa, ka san me kake yi. Yace shine mutum ya kasance yana da masaniya, al-ma'rifatu sahiha bi tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, ya zamo kana da cikakken masaniya akan sanin wane ne Allah. Ba kawai dan ka zo an koya maka usulul salasa, Aina Allah? Allahu fi sama'i. Rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi. Kun tashi a makaranta shikenan ka ce ka iya tauhidi ba. A'a, ka iya bakin tauhidi, ka san baki na ne na tauhidi, amma ka san me ake kira da suna tauhidi? Ka san me ake kira da suna tauhidi? Haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi ya yake? Hakkin Allah akan bayi ne an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su masa shirka da komi. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, babu wani mala'ika makusanci da Allah yake buƙatar haɗa shi da shi, ba wani annabi da Allah ya masa gata khalili ne, ko kuma wato ainihin wanda Allah yake habibi ne, ko habibi ne a wajen Allah wanda Allah yake so ya haɗa shi da shi. To da wannan zai saka kenan in ka zo rantsuwa ba za ka ce wallahi dan Allah dan annabi ba. Ba a haɗa Allah da annabi a yayin rantsuwa. Saboda haka manzon Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah ya yi shirka. Wannan bakin yana nan a bakinka. Lokacin da mabaraci ya tsaya a gabanka ya ce ka bani dan Allah dan annabi, ka gyara masa, bai san Allah ba. Ba a tambayan Allah da annabi a waje guda. Allah shi kadai ake roƙo. Me ya ce? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Saboda haka Allah shi kadai ake roƙo, shi kadai ake roƙo. Ka ji wannan? Idan ka zo faɗuwa tuntuɓe ya same ka ce ya Rasulullahi, to kai mushriki ne. Ba fa sai ka ce bismillah Shehu ba, a'a, ka ce ya Rasulullahi, kai mushriki ne. Me dalili? Saboda manzo Allah ya hana. Allah ake kira a nan wajen. Shi yasa Allah ya faɗa wa manzon Allah a suratu Al-Anfal, ya ce idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin. Manzon Allah lokacin da fitina ta cin masa, Allah yake kira shi ma. Duba hadisi a Sahihul Jami, hadisi Musnad Imam al-Hakim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tsaye, sai ga aljanu sun taso, gungun aljanu da wuta da su kona manzon Allah. Suka yi kan manzon Allah. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya sauko, ya ce qul ya Muhammad, ya ce ka ce ya Muhammad. Yace me zan ce ya Jibril? Shi ma bai sani ba, sai an gaya masa. A nan ka fahimci wani karatu? Manzon Allah bai sani ba, Allah bai gaya masa ba. Yace qul ya Muhammad, ka ce ya kai Muhammad. Sai ya ce me zan ce ya Muhammad? Na ce akwai wani karatu a nan, bari ji ko akwai malaman tauhidi banda manya-manyan malaman ta nan. Menene? Bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai wa? Kuna da wannan abu a Zabarmanci? Kuna da wannan karin magana? Me ake ce masa? Irkoi me?
Ba kuse gaibu bai kadda irko.
Ba kuse.
Gaibu bai kadda irko.
Sanin gaibu sai wa? Sai Allah. A lokacin manzon Allah ya ce me zan ce? Ya ce qul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, a'udhu bi kalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yakhruju minha. Yace wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Wa ya kira? Saboda haka idan fitina ta cin maka, wa zaka kira? Idan ka kira manzon Allah, ka yi ne? Ka yi shirka. Ka ji tauhidin? Ba fa cewa a'a rabi Allahu nabi kalakani shine tauhidi ba. A'a malam, wannan me ka sani? Baki ka sani na tauhidi. Tantance waye hakikanin Allah, ka san waye shi, ka san waye shi. Idan aka baka kyauta sai ka ce Allah ya kai gaban annabi.
Kai mushriki ne. Me dalili? Saboda manzon Allah ba haka ya ce kai ba. Kar a maka kyauta a ce an baka kujerar umra, ce alhamdulillah, Allah kai gaban annabi ya maka ne da shi. Wai mai manzon Allah ya ce maka? Idan abu ya faranta maka rai, me ya ce ka ce? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi. Waye roƙa a wajen? Alhamdulillahi. Kaji Allah ake kira a nan wajen. Idan abun bai maka ba, sai ka ce alhamdulillahi ala me? Ala kulli hal. Waɗannan su ne addu'o'i, su ne abubuwan da ake kira da suna tauhidi. Kuna ji? Idan abu ya same ka, ka manta ƙofar gidanka, ka manta a buɗe, aka shigo aka ma barna, kar ka fito ka ce Allah ya mantar da kai. Baka kyautata wa Allah zato ba. Me za ka ce? Ka ce shedan ya mantar da kai, amma Allah ya tunatar da ni. Kun fahimta? Wa'annan abubuwan suna nan suna yawo a bakinmu, dukkaninsu ba kaɗai ta Allah ba ne. Gyara ne na tauhidi, ka gyara tauhidinka. Ba a cewa Allah ya mantar da kai. Duk ayoyin Qur'ani, wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Haka ne? Fa ansahu shaytan zikra rabbi. Saboda shi Allah mantuwa baya cin masa. Qala ilmu wa inda rabbi fi kitabi la yadullu rabbi wala yansa. Kun ji wannan? Wannan su ne tauhidin da ake faɗa din. Ba wai rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi, wannan ɗanka ba sai ya koya maka. A'a, san wane ne Allah, ba bakin tauhidi muke magana ba, ba bakin sa ba na rubutu. San alakar ka da Allah, waye shi? Ina ba ta fahimta. Kana zaune, yana zaune kawai sai aka ce masa shagonsa ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zaune sai aka ce masa an sace abun hawansa. Sai ce me? Haka Allah ya nufa. Kun ji me ake cewa? Haka Allah ya nufa, nufin Allah ne. Musiba ta jarrabawa ba ta alkhairi ba ta cin maka, ba son Allah ba ne wannan. Duk abin da yake sharri ne sai ka ce haka Allah ya nufa. Abin da yake na alkhairi, kana zaune sai aka ce ta ai kuɗinka da ya makale ba a ganin nan ba, bank sun tsare ba kuɗi, da ka zo kana yawo ana cewa da ya faɗa a kwata. Kana tafiya kana jin ana kiran sunanka a gefen hanya. Ka san idan in kira yayi kira, kana da jari ya ƙare, Allah ya sauke. To in ba ka yi tawakkali da Allah ba, kana tafiya da ka dinga jin kamar mutane kiran sunanka suke yi ta ko ta ina. To kana zaune ko sai a ce maka gashi nan miliyon ɗinka ɗayan nan ya fito, ka zo ka karɓa. Sai ka ce, sai mu ce haka Allah ya so. An baka kujeran aikin haji, haka Allah ya so. Gobara ya kama gidansa, haka Allah ya nufa. Ina ba ta fahimta. Wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye su. Suna yawo a bakinmu. Ba a cewa a bayar dan Allah dan annabi, dan Allah ake roƙo. Ina fata an gane. Ba a ba da sadaka ka ce Allah ya kai gaban annabi. A'a, manzo Allah ya hana ka. Ba a yin canfi akan wani abu. A ce a su Zabarmawa sun canfi kaza, Hausawa sun canfi kaza, Yarbawa sun yi canfi akan kaza. In dai aka ji karan duji, to fitina za ta faru. Me sunan duji da Zabarmanci mala? Tonni ko? To, da kwatakwali ba? Ina kwatakwalawa suke? Kure ko? To a ce in an ji karan kure akwai fitina. Manzo shi ne duji ko? Manzo Allah ya ce man tabayyana faqad ashraka. Duk wanda yayi wani canfi ya zama mushriki, yayi shirka. Saboda ka ba a canfi a shari'ar musulunci, ka san wannan. Ina fata an gane. Saboda haka Al'ummar musulmi, abin da yake tabbatacce a musulunci shine dole abubuwan da suka shafi addininmu mu tsaya a kansu tsayuwan daka, mu san wane ne Allah. Kada mu dinga daidaita Allah da manzonsa a waje guda. A'a, manzon Allah ya yi faɗa da wannan. Shi yasa shi manzon Allah ba ya zo ne ya koma aboki wa Allah ba. Shi manzon Allah ba ɗan uwan Allah ba ne. Akwai mutumin da yana zaune, kace masa ba ni da Allah mi komo wannan dan Allah, sai ce a'a, sai kaga yayi burus abunsa. Kana ce masa dan manzon Allah kamun kaza, sai kaga ya tashi. To arne ne kai.
Original, original.
Ka ji kenan, kai ba musulmi ba ne, sai ka musulunta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bautansa ake yi ba. Ya zo nan ne ya gwada darajar wa? Ya zo ne ya gwada darajar wa? Darajar Allah. Saboda haka shi yasa ya gaya mana duk abin da muka samu kanmu a ciki, wa za mu roƙa? Ya gwada mana mu roƙe shi? Wallahi ko ta sakan ɗaya babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a roƙe shi akan wani abu. Haɗa mu yake da wa? Da Allah. Shi yasa dole ka fahimci muna son manzon Allah saboda yana son Allah. Allah ya ɗauki soyayyen manzon Allah ne ya saka a zuciyarmu saboda muna son, saboda wane? Shi manzon Allah yana son Allah. Sai ka fahimci wannan. Ina ba ta fahimta. To saboda haka tauhidi yana nufin kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala da tsayuwa akan gaskiya. Da'awar tauhidi, akwai da yawa daga cikin wasu da suke ganin da'awa ce wacce bai kamata a bata muhimmanci ba. Sheikh Fauzan al-Fauzan yana cewa kullu da'watin la taqumu ala tauhid fa innaha da'watun fashila. Yace dukkanin wata da'awa da ka sani wacce ba a tsayawa a gaya wa mutane asalin waye Allah, ya ce to wallahi wannan da'awar da'awa ce ta aikin banza, ba da ta haifar da natija mai kyau ba. Me dalili? Yace dalili shine ga dukkanin wanda yake ganin cewa da'awar tauhidi kamar da'awa ce ta tada ƙura, karanta wa mutane su san wane ne Allah kamar da'awa ce ta tada hankali, ya ce to babu shakka wannan ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh yana faɗa ya ce yajibu an yufhama kaifa tuhaqqaqu da'wa fi hayatin nas. Yace ya kamata mutane su fahimta yaya za a yi a tabbatar da da'awa a cikin rayuwar mutane. Wa kaifa yad'u al-mar ila dinillahi azza wa jal. Dole ne mutum ya fahimta yaya za a yi kira zuwa ga addinin Allah. Wa an takuna da'awatuhu ala wifqil islam sahih. Ya za a yi da'awarka ya zamo daidai yake da da'awa irin na al'umman da suka gabata, manzanni kenan. Wannan zai gwada maka cewa da'awan musulunci, da'awa zuwa da kira zuwa ga tauhidi, ba babban riga ba ne, ba babban mota ba ne ba, tsayuwa ne akan gaskiya, istiqama ne. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Saboda haka tsayuwa akan gaskiya, istiqama da samun daidaito, ba wai kuɗi da tarin motoci ba, ba shine da'awa ba. A'a, ba rigar sawa shine da'awa ba. Fastaqim kama umirta. Idan kuka duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da musuluncin. Yau duk wani dakta, duk wani professor da zai haddace hadisai ko zo ya tsaya a gaban ku ya zuba karatu, a ce wane ya san hadisi, wane ya san tauhidi, wane ya san qur'ani, wane ya san kaza, wane ya san hannunsa, wane yana jin yarurruka kaza. Allah madaukakin sarki ya bashi ilimin sa ne domin ya gwada wa mutane girman Allah a cikinsu. Kinan Allah na ba da ilimi wa al'umma ne domin su gwada wa mutane akwai Allah. Duk ilimin da ka tara, ka samu haddan hadisai 5,000 ko 10,000, ka sani Allah ya baka ne don ka gwada wa mutane girman Allah, ba don ka gwada mutane falalanka ba. To haka yake, idan kana da ilimi Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ne domin ka gwada wa mutane girmansa. Ashe za a samu malami mai ɗumbin dukiya zai karantar ya gina addininsa. Ashe ya kamata a samu malamin da baya raraka, ya kamata a samu malami mai roƙo ba.
Bai kamata a samu malami mai macaccen zuciya ba. Ya kamata a samu malami zuciyarsa yana motsi, ya yi kira zuwa ga tauhidi, ya ciyar da mutane da dukiyarsa idan Allah ya bashi. Idan yana da hali na saka manyan riguna, ya saka, amma laysat hiya al-ghayatul quswa, laysat hiya al-baitul qasid da ya kamata mutane su daura rayuwarsu akai. Yau al'ummar mu sun zo, yayin da zaka faɗi hadisi ka fassara musu, suna duba rigar jikinka. Ka taɓa zama ka tambayi kanka, shi wanda ya faɗi hadisin rigunansa nawa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana duba da wata mota ka zo. Shi manzon Allah lokacin da yake rayuwa, wata mota yake hawa? Da kake jiran malami, sai ka san motar da yake hawa kafin ka ɗauki gaskiya a gabansa. Da haka damu rayu. Yau al'umma sun ɓata malamansu da kwaɗayi, sun ɓata malamansu wajen ɗabi'a da tsayuwa akan addini yadda ya dace. To babban tashin hankali da musiba shine malaman su bi jahilai a irin tsarinsu. Kai malami ne mai kira zuwa ga Allah, Allah ya yabe ka, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malami ya fi kowa tsoron Allah. Ta yaya za ka yadda wahayin jahilai ya yi tasiri a kanka? Yaushe za ka yadda jahilai ne za su canja akalan tunaninka, ka su sa a kwakwalwanka sai kana da kuɗi ka iya faɗan gaskiya? Ta kai ma matakin wannan tunanin. Muna hira da ɗaya daga cikin malamai a nan nake faɗa, na jima ina wannan abu, ina tunanin wannan abu yana cikin abin da ke damuna a tsakanin malamai. Ta kai ma malamai a yau suna tunanin wai idan baka da kuɗi baka kai ka faɗa ba. Ka tambaya Abdullahi ibn Mas'ud nawa ne a account ɗinsa? Abdullahi ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, nawa ne a account ɗinsa? Waye gaya ma sai kana da babban mota da ka faɗi gaskiya? Kuma kowa ya ce sai mutum na da babban mota ɗauki gaskiya a gabansa? Waye ce sai na da manyan riguna ku ɗauki gaskiya? Wanda yana cikin abin da ya sa aka gurɓata tunanin masu da'awa. Mutum zai je ya yi digiri, ya yi masters a Jami'atul Islamiyya ta Madina, ya ci kaji na sadaka na Larabawa, ya sha shayi na sadaka na Larabawa, ya su karɓi PhD ya dawo, amma ya kasa zama ya karanta da al'umma. Allah zai ba sai ka zaka fitar da kajin da ka ci. Jami'atul Islamiyya ba an kafa ta ba ne ka je ka yi karatu ka dawo ka zo ka nemi kuɗi ba. Dan me aka kafa ta? Dan yada addini. Al'umma ne su wasu suna iya hana cikin su su bayar da wannan tamwil din in baka sani ba. Kuɗin da ake baka, kuɗin da ake baka, ka ci kaji, ka ɗinka riguna, ka dawo ka sayi motoci. Wani ma mu'assasatul khairiyya su saya masa, su bashi fili ya gina masallacin, ba zai gina ba. Ka zo ka rantse da Allah sai ka yi kuɗi, ka ebo kanka bala'i. Ya jama'a, ku canza tunaninku. Gaskiya manzo Allah ya gaya mana na ɗauka a bakin shedan. Shi shedan nawa ya tara? Wai nawa ya tara da aka karɓi gaskiya a bakinsa? Nawa yake da shi? Yana da account, amma ya faɗi gaskiya, manzo Allah ya ce gaskiya ne, amma makaryaci ne. Yau wannan mummunan fikirar ta canza tunanin da yawa daga cikin masu da'awa. Saboda haka masu da'awa, ku gyara tunaninku, ku saita kwakwalanku, ku tsaya ku yi da'awa dan Allah. Da'awar musulunci ana yin ta ne domin musulunci ya ginu, ba ana yin da'awa ba ne domin mutum ya gina kansa ba. Wannan ya saka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya samu kansa a cikin sijin, da ya ce rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahunna. Lokacin da ya shiga, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai ga matasa guda biyu tarar da su. Lokacin da suka zo masa da labarin mene? Labarin mafarkin su. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr min ra'si nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Me ya ce musu? Qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa naba'tukuma bi ta'wilihi qabla an yatikuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi Inni taraktu millata qaumin, sai da ya fara karantar da su la yu'minuna billahi, ya ce musu, sai da ya fara karantar da su fassara mafarki baka zo nema, amma sai da ya ce musu inni taraktu millata qaumin, sai da ya gaya musu na bar millan mutanen da la yu'minuna billah, ba su imani da Allah. Wani milla ya kama? Ya ce wattabatu millata abai Ibrahim, ya ce na kama hanyar babana, kakana Annabi Ibrahim. Shi kuma wala yakun minal mushrikin, shi ba mushriki ba ne. Kaji duk inda suka tsaya annabawa suna kira zuwa ga tauhidi. Annabi Yusuf yana ina? Yana prison, yana kira zuwa ga tauhidi. Saboda haka ya ƴan uwa, kira zuwa ga tauhidi wajibi ne akan malamai su nemi sana'an yi, su tsaya da kafa su kira zuwa ga tauhidi. Kiran nan kala biyu ne. Kiran da kuke yi a garin nan, muna garuruwan mu labari yana kai mana ana ƙoƙari wajen musuluntar da mutane. Ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke yi, amma kar a sakankance da musulman da suke cikin musuluncin za su gurɓata musuluncin. Wanda ya shigo sai ya gwammace ya ga babu bambanci tsakanin ina can da nan. A can an zo faɗuwa ana ce jinsi, a nan kuma ya zo faɗuwa ya ce Shehu, duk ɗaya ne. To me bambanci kenan? Ba bambanci. Na ciki sai an karantar da su, na ciki sai an karantar da su. Sai kun koya wa matanku sun san wane ne Allah. Lokacin da idan aka musuluntar da wata aka kawo gida, ba za ta ce an kawo mata tuba ba. Ta manta ita ma shekara 100 da ya gabata ba tuban aka yi a gidansu, ita ma tuba biya ce. To aiki ne, karantar da na ciki aiki ne. Wanda zai shigo zai tarar da abun safi, sai ya riko da abun sai aji. Idan ya zama na ciki kafansu na rawa, to akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka magabata suke cewa at-tauhidu najatul umma. Karantar da tauhidi shine mene? Shine tsiran wannan al'umma. Al'umman da ta tsira ne a yayin da ya kasance aka daura ta akan turban tauhidi da kuma karantarwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yake faɗa wa ahlu Makka, yake ce musu qulu la ilaha illallah tuflihu. Kafiran Quraysh ce musu ku ce la ilaha illallah sai ku rabauta. Ashe kenan sanin la ilaha illallah haƙiƙa ne. In ka zo faɗuwa Allah zaka kira, in ka shiga matsala Allah zaka kira, in kana damuwa Allah zaka kira, baki da lafiya Allah ne, ko ni kika shiga wane ne? Allah ne. Wannan shine abin da ya kamata a daura mutane a kai. Wannan ya saka Allah madaukakin sarki ya ce, yake faɗa wa manzon Allah wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dukkanin annabawan da suka gabace ka, kowannen su abin da muke gaya masa shine ya bauta wa Allah shi ɗaya. Allah ya ce ni kaɗai ne abin bauta. Saboda haka Allah ake bauta, shi ake nufata da buƙata. In an shiga matsala Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mai sarauta in dai nemi sarautarsa wajen Allah ya kamata ya nema. In ya samu yana neman kariya, ba malamin tsubu zai nemo ba, zai nema Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kazalika kana harkan kasuwa, an ce akwai ido a kanka, akwai baki a kanka, kai ko kafa ne a kanka, kai ko naushi ne aka kai maka, wa za ka kira? Kira Allah. Allah madaukakin sarki shine amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah madaukakin sarki shine wanda ya faɗa ana agna shuraka an shirk. Allah ya ce na wadata daga dukkanin shirkan mai shirka. Shi Allah baya son ka hada shi da wani. Man ja'ala lillahi niddan faqad ashraka. Duk wanda ya hada wa Allah kishiya, Allah ya ce ba na bukatansa, ya mun shirka, ba na son sa. Mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Manzo Allah ce duk wanda ya haɗu da ni yana mun, Allah ya ce duk wanda ya haɗu da ni yana mun shirka da wani abu, Allah ya ce ya tafi wuta. Saboda haka ku guji shirka daga kan karama zuwa babba. Shirkar riya, rigima akan limanci dan a dinga jin muryanka a anguwa, kaso ya dinga shiga aljihunka, amma ba a rigima akan ladanci. Yawa shirkul asgar, karamar shirka ta riya. A ji tsoron Allah, ku haɗu ku zamto inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ku haɗu al'umma guda ɗaya, banda gaba da malam wane saboda an bashi limanci ba a bani ba, banda gaba da malam wane saboda shi ne limamin masallacin nan ba ni ba.
Ta kai ma matakin limamai suna irga kwanakin mutuwan junansu. Saboda me? Saboda magana akan limanci. Wannan fitinar sai tsakanin masu karantarwa sun cire ta, an cire ta'assubanci. Wanda ya karatu a saye sunansa ya je ya karanta addini, mu karantar, mu haɗa kai da shi. Kada a samu wariya. Ɗaliban saye daban suke, ɗaliban Saudiya daban suke, ɗaliban Qatar daban, ɗaliban kaza sun ja kansu, ɗaliban a Saudiya ma akwai 'yan Kasim, akwai 'yan Taif, akwai 'yan kaza. Kowa na jin shi wani ne. Kullu shirzimatin, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Haka da musulunci take. Magabata na ƙwarai ba haka suka rayu ba, ba haka suka rayu ba, ba haka suka rayu ba. Ku haɗa kai, ku haɗu akan igiyan musulunci guda ɗaya. Wa i'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Ku daina kawo rarrabuwa a tsakaninku, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe. Matasanku masu ƙarancin karatu, ku karantar da su, ku ayyada su akan da'awa. Idan mutum yana son wa'azi, ba gaba ɗaya rushe shi ake yi ba, a'a, yana son ya dinga wa'azi, bayi da ilimi, ku karantar da shi. Yana so ya dinga wa'azi, kafin ya hau sai ana koya. Kai ma ba da iyawa ka yi ka ba, koya kai. Saboda haka a ɗaura shi, a ji inda ya kuskure a gyara masa, yana hawa yana koya a hankali, wata shi ne haka ake yi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ya ce babu wani wanda aka haife shi da iyawa. Irin maganar da Sheikh Albani Zaria, Allah ya musu rahama. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yake cewa idan mutum ya zo duk ƙarancin shekarunsa, in dai yana da wani abin da zai faɗa, ya iya karatun, zai ce masa dai tashi a kujera, ya ce hau kai ka faɗa wa mutane. Da yawa akwai saƙon da zaka iya isarwa da mu ba mu san shi ba hala. Saboda haka malaman sunna haka suke yi, ba sa kassara ɗalibai masu tasowa, ba sa gwada a gari, ba sa buƙatar jin kowa, su kawai suke buƙatar a ji. Wannan rushe da'awan sunna ne, rushe da'awan tauhidi ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ina ga insha Allah ta'ala mallan na ga ya hauro, to sai mu dakata haka insha Allah. Idan akwai masu tambaya to bismillah, za mu ba da dama ko akwai mai tambaya ɗaya biyu insha Allah ta'ala. Na'am.
Takbir. Allah sanya mana albarka. Allah sanya albarka cikin da'awa. Yadda ta koyo zuwa nan, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kai shi Ghana lafiya kuma ya sake dawowa Najeriya lafiya. Malam ya ce akwai tambayoyi, bismillah. Kafin haka muna kira ga shugaba na agaji, Fadilatu Sheikh Bello, ya zo ya muna koda kalma ɗaya zuwa biyu. Bayan shi, ɗaya daga cikin limaman wannan babban masallaci, Awal Malam Awal Garba, shi ya zo ya rufe muna insha Allah da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala su yi albarka cikin da'awa. Sannan gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 9 na rana akwai wa'azin mata, wannan mata suna nan cikin masallaci. Bayan shi kuma gobe da dare insha Allah akwai wa'azi yanda yake nan. Gobe kuma malam zai dawo yi mana wa'azi na ƙarshe, laifi zai karasa ya wuce gana insha Allah. In Allah subhanahu wa ta'ala da gobe wani haka ma a zo a ɗan ji wani sabon maudu'i, malam da shi da wadansu kuma sabbin malamai za su zo su wani gari insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Shugaban agaji muke fata ya zo insha Allah ya ba da kalma da ya zuwa insha Allah.
To alhamdulillah.
Tambaya, bismillah.
Tambaya. Akwai mai tambaya?
A bashi micro ko? A bashi ya samu ya
Na'am. Na'am Sheikh. Assalamu alaikum wa alaikum assalam bizari. Na'am. Ga wani can a baya ko? To ko guda ɗaya ga malam ya hauro. Na'am. Ko malam a kawo abin zama ko Sheikh. Okay. Na'am. Khairan. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Farko muna
Bai ɗauka ba ko? Faddal, faddal malam, nasma mink.
Na'am, kamar kan da malam ya ce muna idan mutum Zai roƙi abu, yana kan cewa ka bani saboda Allah da Annabi.
Na'am.
To mun ji malam ya hana mu kar a ce haka nan.
Na'am.
To me ya kama, menene ya za a faɗi?
Na'am.
Insha Allah, tambaya na kenan.
Na'am. Kun ji tambayan. Tambayan shine, yayin da muka ce idan za a yi roƙo Allah kaɗai ake roƙo, in za a yi magiya Allah kaɗai ake yin magiya domin shi, to me za a ce? Shine za a ce kawai ka bani dan Allah, saboda shi roƙo ibada ne. Saboda haka Allah shi kaɗai ake roƙo. Magiya da Allah maɗaukakin sarki kawai ake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki wanda kuke yin magiya da kuma roƙo domin shi. So saboda haka Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai za a roƙa a nan wajen, ba za a roƙe shi a haɗa shi tare da wani ba. Wannan shine ayoyi da yawa da hadisai ingantattu da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga